إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته. Muna ƙara gode wa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka, wadda take ta yi daidai da 2 ga watan Jumada Thani. Ɗai ko? 1 ga watan 6 kenan ko? 1 ga watan 6, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda kuma shi ya yi daidai da 15 ga watan 12, haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2023. Mun sake haɗuwa a wannan majalisi namu, a wannan masallaci namu mai albarka, ba don komai ba sai don ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar, wanda har yanzu dai muna cikin Kitabu Zakat, wanda wannan babe ne mai faɗi, shi ne sa ‘yan uwa suka ga an daɗe ba a fita daga cikin wannan babe ba, domin ya ƙunshi ababe daban-daban. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya muna arziki na aiki da abin da muka karanta a cikin wannan karatun namu wanda yake daidai, ya kuma kare mu daga faɗin abin da yake kuskure. In ma mun faɗa, Allah ya shafe wannan kuskure a cikin zukatanmu gaba ɗaya. Muna cikin Kitabun Zakat, kuma muna cikin babe na shidda da yake bayani akan abin da ya shahi zakatul fitr. Kuma a cikin wannan babe za mu tashi mas'ala ta biyar. Wanda adda irin nawa littafi zai ga matashiyarmu shafi na 156. Mas'ala ta biyar, malati al-mas'alatul khamisa. Mas'ala ta biyar fi waqti wujubiha wa ikhrajiha. Wato babe da zai yi bayani dangane da lokacin da ya zamo wajibi ne a bayar da wannan zakka ta fidda kai, da kuma lokacin da ya kamata a fitar da wannan zakkar. Domin a shari'ar musulunci kowane irin abu yana da lokaci, kuma dukkan abin da shari'a ta ɗora maka, to akwai buƙatar ka yi wannan abin a cikin lokacin da aka ɗora maka wannan aikin. Ba a son ka kuskure mu wannan lokaci in ba akan mantuwa ba. Da zarar lokacin da aka ce ka yi wannan abin ya zo, to ana son ka gabatar da wannan aiki. Idan muka duba hukunce-hukuncen musulunci, ayyuka na addinin musulunci gaba ɗaya, kowanne lokacinsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya wajabta lokaci aikin hajji, ya sanya mai lokaci. Ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, ko? Wa man farada fihinna alhajja fala rafatha, har zuwa ƙarshen ayar. Kaga Allah ya gaya mana lokaci da ya kamata a yi aikin hajji. Da zaran baka yi aikin hajji a wannan lokaci da Allah shar'anta ba, to wannan aikin hajji ba aikin hajji ne ba. Sallah tana da lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Azumi mara lokaci. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum. Ta Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ko a cikin sa ne shine lokacin ayi wannan azumin a cikin watan Ramadan wannan da Allah ya saukar da Alqur'ani a cikin sa. In muka dubi duka ayyukan musulunci gaba ɗaya, kowane aiki shi na da lokaci. Wannan ana son a gaya maka muhimmancin lokaci.
A gaya maka matsayin lokaci a addinin musulunci. Lokaci abu ne mai kima, abu ne mai daraja, wanda wani malami yake cewa alwajibatu aktharu min al-awqat. Abubuwan da Allah ya dora ma bawa na wajibi ya mahi lokacin da Allah ya bashi yawa. Kenan in muka dubi wannan magana, ba lokacin da mutum zai sharholiya. Gaba ɗaya musulmi an cika lokacinsa gaba ɗaya da ayyuka na addini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu a ƙoƙarin amfani da lokacin da Allah ya ba mu wajen girbar ayyukan kirki waɗanda za su zama mana alkhairi gobe alƙiyama. To sai mala ce tajibu zakatul fitri, zakafin da kai tana wajaba bi gurubi shamsi min lailatul idi, a lokacin da rana ta fito a ranar idi. An gane ko? Daren idi. Li'annahu alwaqtu alladhi yakunu fihi alfitr min Ramadan. Wata lokacin faduwar rana a daren sahiyar idi, daga wannan lokaci take wajaba har zuwa lokacin da aka tafi sallar idi. Mala ce saboda wannan lokaci shine lokaci da mai azumi ya samu damar ya ci abinci, ya sauke nauyi da Allah ta'ala ɗora mai na watan Ramadan. Watan Ramadan ya riga ya ƙare daga lokacin da aka ce an ga jinjirin wata na ainihin Shawwal. Wal ikhrajiha waqtani, mala ce amma fitar da zakar da kai yana da lokuta guda biyu. Akwai lokacin da shine lokaci ƙayyadadde, kuma in ka bayar da zakka a wannan lokaci akwai falala da mutum zai samu, akwai garaɓasa, akwai sakamako mai yawa da Allah zai bayar ga wanda ya cire wannan zakkar a wannan lokaci. Sannan akwai lokacin da lokaci ne kawai na ada, ya halatta a bayar amma ba falala a cikinsa. An gane ko? To shine sai malai ya ce wal ikhrajiha waqtani, game da fitar da zakkar da kai akwai lokuta guda biyu. Waqtu fadilatin wa ada'in, akwai lokacin da lokaci ne na falala na garaɓasa, wa ada'in kuma lokaci ne na bayar da wannan zakkar. Ka bayar da zakka a wannan lokaci ka yi daidai, kuma balma za ka samu falala akan bayar da zakkar da kai a wannan lokaci. Wannan lokaci shine lokaci mafi daraja. Wa waqtu jawazin, akwai lokaci na halacci kawai, ya halatta ne amma babu wata falala. In kayi ka soke da nauyin da Allah ɗora maka, a gane ko? Amma babu wata falala da wata garaɓasa za a ƙara mana ita sanadiyar kawai ka bayar a wannan lokaci. Wannan lokaci ne kawai na halacci. Sai malacce fa amma waqtul fadila, amma lokaci da a cikinsa akwai falala idan ka bayar zakafin da kai a cikinsa, shine fa huwa min tulu'i fajri yawm al-eid, shine lokacin da alfijir ya keto a ranar sallar idi da safe, ka bayar da wannan zakka tun kafin ka tahi idi. Lokacin da alfijir ya keto ranar sallah ka bayar da wannan zakka, to wannan lokaci akwai falala, akwai garaɓasa, akwai fifiko da Allah ya fifita a ba da zakka a wannan lokaci. Za ka bayar ka sauke nauyin da Allah ya ɗora ma, sannan kuma a ƙarshe za a baka wata lada mai yawa saboda ka yi wannan aiki a lokacin da ake son ka yi shi. An gane ko? Ila qubaili ada'i salatul idi, har zuwa kafin a gabatar da sallar idi. Da zaran aka gabatar da sallar idi, to shikenan kuma wannan zakkar ta riga ta faɗi. Idan ka bayar, manzan Allah ya ce to tana matsayin sadaka kamar irin sauran sadakoki. In Allah ya so ya karɓa, in ya so kuma ya mai san ma abinka. Amma wanda ya bayar daga lokacin da alfijir ya keto, to shi wannan ya ba da zakafin da kai, kuma akwai garanti Allah ya karɓa, muddin don Allah aka yi. An gane ko? Sai mala ya ce li hadisi Ibn Umar, saboda hadisin Abdullahi dan Umar, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, amara bi zakatil fitr, Yayi umarni da a fitar da zakafin da kai qabla khurujin nasi ila salati, gabanin mutane su fita wurin sallar idi. Wannan lokaci manzon Allah yayi umarni a fitar da zakafin da kai. An gane ko? Kuma wannan lokaci akwai falala idan ka bayar da zakka a wannan lokaci. Allah ya taimake mu. Sai malam cewa amma waqtul jawazi, amma lokaci na halacci wanda ya halatta ne, amma ba wata garabasa ciki, ba wata falala ciki, halacci ne kawai. Fa huwa qabla al-eid bi yawmin aw yawmayn, shine mutun ya ba da zakafin da kai gabanin sallar idi da rana ɗaya ko rana biyu kafin sallar idi. Kinan ka bayar ran jajibur ko ka bayar kwana biyu kafin sallah, ya halatta. Kuma in ka wannan kayi daidai, amma ba za ka cimma wanda ya bayar da ita ranar sallah ba bayan keto alfijiri gabanin aji sallar idi. Ina fata an fahimci abin da malam ke nufi. Kun gani ko? Wanda yake cewa wato addini ba ra'ayi ba ne, don ni a tunanina inda addini ra'ayi ne, to sai in ga ai wanda ya bayar ran jajibur ko ya bayar kwana biyu kafin sallah kamar zai fi ko? Saboda mi wanda aka ba zai kimtsa ya shirya ya tanadi abubuwa. To amma ba haka al'amari yake ba. Wancan umarni da annabi ya yi na a bayar da ita wannan lokaci, kana aiwatar da wannan umarnin, to za ka samu falala domin ka yi gaugawa wajen aiwatar da aikin da annabi ya umarce ka, kuma a lokacin da ya umarce ka za ka samu wannan falalar. In ka bayar kafin kwana biyu da sallah ko kafin kwana ɗaya ga sallah, ka yi daidai, aikin da ka yi halal ne, ya halatta. Amma wanda ya bayar ranar sallah bayan keto alfijiri, to wannan ya fi ka samun garaɓasa. Mala ya ce wala ya juzu ta'khiruha an salatin idi, baya halatta a jinkirta bayar da zakafin da kai an salatin idi, a ce sai bayan sallar idi, baya halatta. Fa in akharaha fa hiya sadaqatun min as-sadaqati. Mala ya ce in ya jinkirta ta har bayan sallar idi, to wannan bata daga cikin zakafin da kai. Ita wannan dai sadaka ce daga cikin sadakoki da bawa yake iya bayarwa. Almajiri ya zo ka ɗauki alkhairi ka bashi, ko wani ya sallama ma yana buƙatar wani abu na abinci ko abin da ya kama da shi ka bashi, to tamkar irin wannan sadaka ce ka yi. Allah zai dubi zuciyarka, in ya ga dama sai ya karɓi wannan abin da ka bayar, domin babu dole ga Allah wajen karɓa aiki. An gane ko? Abin da dai ake so ya zama aikin ya fito ne daga mai jin tsoron Allah, daga mai takawa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqi. An gane ko? Duk abin da bawa yayi sai ya ga dama ya karɓa. Shine sadiyan Annabi Adam alaihi salatu wassalam su bi suka yi kyauta, suka ba da sadaka, sai Allah ya ga dama ya dubi zuciyar wani daga cikin su, ya ga lafiyar zuciyarsa da imaninsa da takawarsa, sai Allah ya karɓi ainihin sadakarsa, guda kuma sai ya bar mai abinsa. An gane ko? Da wannan sai ya ce wannan damuwa ta kama shi da jin zafi, an karɓi sadakar ɗan uwansa shi ba a karɓi tashi ba, sai yunkurin kashe ɗan uwansa saboda hasada. Allah ya kare mu. To kaga kenan duk abin da bawa yayi sai ya ga dama ne shi Allah yake dubawa ya ga ya dace ya karɓi aikin ko bai dace ba. In aikin ka yayi daidai da abin da Allah ke so, kuma ya daidai kai daidai da ainihin wato ainihin muwafaka ta Allah, to shikenan sai ya karɓi aikin ka. In kuma bai ga dama ba sai ya bar maka aikin ka. Allah ya karɓo mana ayyukan mu. To sai malai ya ce wannan tana matsayin sadaka daga cikin sadakoki wadda in Allah ya so ya karɓa, in ya ga dama ya bari. Wa ya'thamu ala hadha at-ta'khir, kuma kar ka ɗauka a'a shikenan kayi jinkirin an taso daga idi ba kan mantuwa ba. An gane ko? Ba kwana ɗauke ka ba misali, ko a'a ba mantuwa kai ba, kawai ɗai kai zauninka sai da aka yi daga idi. To in ka yi wannan akwai zunubi, don kayi sakaci, kayi wargi, kayi attasahul da al'amarin Ubangiji subhanahu wataala.
Wanda kullum al'amarin Allah, kullum umarnin Allah ko umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana son bawa ya gaugawa wajen aiwatar da shi. Ba a son tasawif, ka dinga cewa saufa af'alu kaza, saufa af'alu kaza, da sannu zan yi kaza, da sannu zan yi kaza, amma kuma abin baka yi shi ba. Shi aiki na addini da ya zo akwai lokacin yinsa, akwai lahiyar yinsa, to so aka kai gaugawa ka aiwatar da shi. Don shaidan yana kokowa da bayan Allah wajen aiwatar da ayyukan kirki. Wannan taswif hanya ce ta shaidan, dubaru ne na shaidan. Ka dinga cewa insha Allah zan yi kaza, aikin alkhairi ya zo ma kana da ikon yin sa, ka dinga cewa a Allah zan yi, za a yi, za a yi, za a yi, akar maka Allah, za a yi a wannan abin. To daga nan sai shaidan ya shigo cikin wannan aikin. Shine sa ko sadaka ka tashi yin sadaka, ka bayar da alkhairi kai tsaye da kaji kana iya basuwa ka bayar. Karka ce za a yi dai insha Allah, in mun koma gida insha Allah za a yi. To fa shi shaidan ba zai ƙyale ka ba, zai kama bibiyar ka ne, ya kama jefa ma wasawasi har ka kyamaci wannan alkhairi. Don shi dama baya son kada alkhairi. Allah ya taimake mu. Sai malai ce li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, dan manzon Allah ya ce man addaha qabla salati, duk wanda yayi ya ba da zakafin da kai gabanin sallar idi, fa hiya zakatun maqbula, wannan zakka ce karbabba, abin karbawa, Allah zai karɓa, zakka ce. Wa man addaha ba'da salati, wanda ko ya bayar da wannan zakkar bayan sallar idi, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, to wannan sadaka ce daga cikin sadakoki, kamar yadda muka baku misali, in Allah ya so ya karɓa, in ya so kuma ya bayar. Wannan hadisi ne na wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar da wannan ka'ida. Wannan shine abin don hakan ga malam ya bayyana mana wato ainihin lokaci ko lokuta guda biyu da ake watan fitar da zakkar da kai. Allah ta'ala ya taimake mu. An bayyana mana cewa lokaci guda lokaci ne na falala, wato akwai garaɓasa in ka bayar a wannan lokaci. Lokaci ɗaya kuma in ka bayar ka aikata abin da aka halatta, amma kuma ba wata garaɓasa. Allah ya ba mu ikon aiwatar da ayyukan da'a a lokacin da ake son mu aiwatar da su. Albabu sadis, babe na shidda, har ila yanzu dai a cikin kitabu zakati, fi ahli zakati, babe zai yi mana bayani dangane da suwaye ya kamata a ba zakka. Mun ji waɗanda za su bayar zakka ko? Masu kuɗi, mawadata, waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya hore ma suka kai matsayin mallakan nisabi a ɓangaren zinari ko azurfa ko ɓangaren dabbobi, shanu, tumaki, sauran ire-irensu. Allah ya ƙaddarci ka samu nisabi ya tabbata, to kana cikin waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya ɗora ma zakka. To yanzu kuma za mu ji suwaye za a ba, in an karɓo wa za a ba. Allah ya sanya mu cikin masu bayarwa, ba cikin masu karɓa ba. Allah ya gafarta Malam Bello Yabo, ya ce wa ka jiran zakka in ba zakatacce ba? Haka ɗaya gama jiran zakka, iko Allah. To Allah ya gafarta mana. To suwaye za a ba zakka? Mala ya ce wa fihi masailun, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al-mas'alatul ula, man hum ahluz zakati, suwaye wa'inda za a ba zakka, wa dalilu zalika, sannan ina dalili na alƙur'ani ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta tabbatar da cewa su ne za a ba wannan zakkar. Suwaye za a ba zakka? Ka tsaya za a lisafa, idan kana ciki to sai ka amshi zakka ka in baka. In ko baka cikin waɗanda aka lisafa, to da Allah in an baka, ka yi ƙoƙari ka bayyana ma wanda ya baka cewa baka cikin waɗanda ake ba zakka. An gane ko? Ko ka bayar da ita ga wanda ya kamata a ba zakka. Wani bawan Allah ya kira ni, aka lisa zakka, aka cire kuɗi, an ga ce ka bawa ne, ka bawa ne, ka bawa ne.
Sai dibe riga ta, sai ci to kuma kai ka in ya halatta ka ci to ka ɗauka ka ci, in bai halatta ba kuma ka ba wanda ya kamata ka ba. Sai ce to ai ya kamata ni in ci, saboda ni ina cikin al'amilu na alaiha, ai ba da ni aka tattaro ba, ko mora ci nake, ai da ni an kai lissahi, an ka haɗo, an ka haɗo, an ka haɗo, an ka je an kai motoci kuɗi, kaga na zama al'amilu na alaiha. Don haka sai in sa bi ta aljihu. Shi al'amilu na alaiha su ko suna ko mora tana za a ba su zakka, ko masu kuɗi ne. Da shi ne wato shi dai bai iya mini hukunci ga zahiri, bai iya ce ina ci, bai iya ce binci, amma sai ce to yayin mallam in ya halatta ka ci to ga kuɗin haka, in bai halatta ba kuma ka je ka yi tunanin wanda ya kamata ka ba. To sai mallam ya ce ahluz zakati, su wa'anda ake ba zakka, humul mustahiquna laha, su ne wa'anda suka cancanci a ba su zakka. Kuma Allah ya raba gardama, ya lisuho su, ya bayyana mana su, manzon Allah ya sifanta mana kuma halayensu da yadda aka gane su, malamai kuma sun ƙara bayyana mana waton ƙa'idodinsu. Wa humul asnafu thamaniya, su ne nau'uka guda takwas, allazina hasarahumullahu azza wa jalla fi qawlihi, wa'inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya katangange su, ya kewaye su, su kadai ne ya ambata, ya ce su kadai ne ake ba zakka. Sai ce innamas sadaqatu, adatu hasrin kinan, ya ainihin katange su, ya kewaye su, ba mai shigowa wallahi in ba su ba. An gane ko? Ba wanda ke shigowa in ba su ba. Innamas sadaqatu, abin sani kadai ita zakka ana bayar da ita ne lil fuqara'i, ga talakawa, wal masakin, da miskinai, wal amilina alaiha, da waɗanda suke aiki akan hidimar zakka, irin su sa'i. An gane ko? Sa'i wanda aka ɗora ma kai kawo tunkaran mawadata, lokaci yayi a kawo haƙƙin Allah, ya tattaro ya haɗa ya kawo ma jagora ko sarki. To shi wannan sa'in komi arzikinsa Allah ya ambaci shi cikin wa'in za a ba zakka. Don me? Saboda lokaci ne ya bayar wajen yin wannan hidimar. To za a bashi zakka gwargwadon abin da yake an fa shi ke ainihin wadatar da shi na wannan jirga-jirga da yake yi, ko da kuma wadaci ne, ko da mai arziki ne. An gane ko? Allah ce wal mu'allafati qulubuhum, da waɗanda ake lallashin zukatansu. In ma dai ya zama sun musulunta amma akwai raunin imani gare su, an gane ko? Suna iya barin addinin kowane lokaci in talauci yayi yawa. An gane ko? To ana ba su don a ƙara tabbatar da su a cikin musulunci. Ko kuma ana mu'amala da su, ana ganin in an ba su wannan zakkar, duk da suna kafirai, suna kusa ga musulmi, ana mu'amala da su, wataƙila bisa ga ainihin tunani na jagororin addini a wannan lokaci, idan an ba su za sa su dawo su shigo cikin addinin musulunci. To su ma suna cikin mu'allafati qulubuhum, wa'anda ake lallashin zukatansu, ake tausaya ma, ake son su shigo cikin addinin musulunci. Wa fir riqab, ana ba da wannan zakka ga ainihin bayu. Wal gharimina, da wa'anda ake biya bashi, komi arzikinsu, idan Allah ya kawo musu jarrabawa, an bi su bashi da ba su iya biya, to Allah ya ce a ba su zakka. In sun samu nema a biya musu wannan bashin da wannan zakkar. An gane ko? Komi arzikinsu, muddin suka shiga matsala ta aka jarrabe su da bashi, ta hammala hamalatan, sun ɗauki wani abin ɗauka na bashi wanda ya fi ƙarfinsu, kuma sun shiga cikin hali. Kun san bashi bala'i ne ha, Allah ya bashi bala'i ne. Shine sa shari'a musulunci ta yi ma wanda ake biya bashi rangwame abubuwa daban-daban. Duk da juma'a ba ku ji malaman fiqh sun ce in ana baka bashi ba, kana jin tsoron in ka fita wanda ke baka bashi zai ganka ya daure ka ko ya riƙe ka, ya halatta ka laɓe gidanka. Aka yi mai wannan rangwame.
Saboda matsalar bashi. To Allah ya lisaho waɗanda ake biya bashi cikin waɗanda za a ba zakka. Allah ya ce wa fi sabilillah, da waɗanda suke jihadi saboda daga addinin Allah. Wa ibn sabil, da ɗan hanya, ma'ana wanda ya zo daga wani gari zai je wani gari, ko mawadaci ne ko mai arziki ne, yana cikin halin tafiya, wataƙila ma guzuri ne ya yanke, a nan inda za shi bai da abin da zai kai shi inda zai tunkara ko inda zai ko kuma inda zai komawa, yana kan hanya, to za a ba shi zakka ko da kuma wadaci ne. An gane ko? Allah ya ce faridatan min Allah, wannan farilla ce, abu ne da Allah ya wajabta subhanahu wa ta'ala. Wallahu alimun, Allah masani ne, Allah ya san halin kowa. Wanda duk za a ba wannan zakkar, Allah ya san halinsa, ya cancanci yana cikin wayanda Allah lissa kowa ya ciki, Allah ya sani. Hakimun, kuma Allah mai hikima ne. Akwai hikimar da yake nufi, shine sai keɓance wayannan bayan Allah. An gane ko? Akwai hikimomi da dama da malamai suka ambata ƙarƙashin bayar da zakka ga wayannan bayan Allah. Hikimomin ba sa ma iya lissahuwa. To Allah mai hikima ne, duk abin da kaga Allah ya ce a yi, wallahi akwai hikimar da Allah yake nufi a ciki. Ai an bayyana mana a baya ko hikimomin da ke cikin ainihin ba zakka, na tausaya ma talakawa da sauran ababe da musulunci yake nufi, shi ne sai a ba da wannan zakkar. To inji mun ji Allah tabaraka wata'ala ya bayyana mana nau'in mutum takwas a cikin wannan aya, wanda su kaɗai ya keɓance ya ce a bahu zakka. Duk wani da bai cikin wa'annan nau'ukan ababen da Allah tabaraka wata'ala ya ambata, to bai cikin wa'anda ya ce a ba zakka. Kai hankuri ya kai bawan Allah, kuma ni'imar Allah ce Allah shi fitar da kai daga cikin wa'annan nau'in mutum takwas. Wallahi ni'imar Allah ce in kana cikin su, to Allah ya sauka. To sai mallan ya ce wa idahu hadhihi al-asnaf, abin da zai ƙara bayyana muna, wato abin da ake nufi da wa'annan nau'uka takwas, kowannen su malam zai mana bayanin kwatta filla abin da ake nufi da wannan ɗaya daga cikin su. Sai malam ya ce na farko al-fuqara'u da Allah ya ambata, innamas sadaqatu lil fuqara, ko abin sani kadai ita zakka ta wajaba ne ga al-fuqara, talakawa. To su talakawa? Sai malam ya ce al-fuqara'u jam'u faqirin, jam'i ne na faqiri, ma'ana faqiri talaka. Idan kana son ka ce talakawa sai ka ce fuqara'u, an gane ko? Idan kana son ka ce talaka guda, faqiri. Wa huwa man laysa ladayhi ma yasuddu hajatahu, abin da shari'a, wanda shari'a ta ambata a matsayin faƙiri, domin akwai bambanci tsakanin faƙiri da miskini. Faƙiri ya yi tsananin buƙata, ya yi tsananin talauci bisa ga miskini. Miskini yana da dama bisa ga ainihin faƙiri, domin sun ce miskini a faƙiri shine man laysa ladaihi ma yasuddu hajatahu, shine wanda bai mallaki abin da zai biya bukatunsa ba, bukatu irin na wajibi na abinci a ci a sha, kun gane ko? Bai iya mallakas, bai mallaki ayan ba. Wa hajata man ya'ulu, kuma bai mallaki abin da zai toshe buƙatar wanda ya iyalinsa ba. Bai iya biyan bukatarsa, bai iya toshe bukatarsa, kuma haka nan ma bai iya biyan buƙatar iyalinsa da ya aji ta ɓangaren abin da ya shahi ciyarwa na abinci. To wannan shine fakiri. Min ta'amin wa sharabin wa malbasin, bai iya ba su abinci, bai iya toshe musu bukatarsu ta abinci. Sai an je an yi buga-buga, an bugo, an bugo, an bugo, a samu na sahe, watakila ba a samun na rana, balantana na dare, ko a bugo a samu na dare, a yi ƙoƙari a yi maintaining da sahe, a yi zagaye a ci, amma kuma irin gaba ɗaya ba za a samu ba.
Ana iya biyan wata buƙata, amma kuma ba a iya biyan wata buƙata ciki. Ma'ana bukatunsa na dole da waɗanda an na wajibi bai iya biyan su. To wannan shine fakiri. Allah shi kare mu daga talauci. Manzon Allah ya nemi kariya daga talauci, kuma ya ce mu nemi kariya daga talauci. An gane ko? Bai da abinci, bai da abin sha, bai da malbas, tufafi, wa maskanin, kuma bai iya wadatar da su da ainihin wurin zama, duk da wurin zama watakila haya ce yake, ko kuma wurin aro ne, ko kuma akwai abin amma kuma bai da ainihin kimci. To wannan shi ake kira ainihin fakiri. Bi Allah ya ji da shay'an, ana nufin watan wanda bai samu wani abu ba, aw ya ji da aƙalla min nisfil kifaya, ko kuma yana iya samun rabin abin da an bukatarsa. Kun gane ko? A rayuwa ta shi kullun sai dai ya samu rabin abin da an bukatarsa a cikin yini. Sai ma ya ba da misali, sai ce misali kamar kana kashe a 2,000 a cikin yini, sai ya zamanto kullum bai ɗaka da wahala ka samu ₦1000, sai ka bage-bage ka samu 1,000, ita an rabin buƙatar ka a cikin yini. To wannan fakiri ne. In an tahi ba da zakka a unguwarku, ka rubuta sunan shi. Mala ya ce wa yu'ta min zakati ma yakfihi sanatan kamila. Idan akwai zakkar, mala ya ce to za a bashi zakka gwargwadon abin da zai ci a shekara gaba ɗaya. Kaji abin da shari'a ta ce, ka bashi abin da zai ci abinci shekara ɗaya. Kai ko ka ɗauko kana ba mutane naira dubu dubu ko 2,000, ₦1000, in ka ba mutum ₦1000, mi ita ba wani malam nan zai ce a so mai sigari, mashayin sigari, mashayin shaƙe ce aika a so mai shaƙin 500 da na halaka ta. Wallahi zakar naira dubu dubu ko dubu, wallahi wannan ba zakar kirki ce ba. Ka tsaya ya kai bawon Allah, ka yadda zakkan nan kamar yadda Allah ya ce ka fitar da ita, kuma ka kiyaye haƙoƙinta. Domin irin wannan zakkar da mutum zai bayar ta son rai, ya dinga biyar shiyya da naira dubu dubu ko 2,000, haka yake tamkar ka taho wurin sallah. Ka taho wurin sallah kam, amma ba ka kula da ruku'i mai kyau, sujuda mai kyau, karatun Qur'ani mai kyau, ba ruwanka, ka buga ka buga ka tafi ka tafi kawai. Irin sallar da Khallad ibn Rafi' yayi ko, wannan sahabin wanda yayi ta haso uku, manzo Allah ya ce inda ka mutu kana ga sallah ka shiga uku. To wallahi wanda ke hidda irin wannan zakat, tamkar ka taho wurin sallah ne, ba ruwanka, kawai kai ta buga sallah kai da kake buƙata. To me bakin cikin ka ba zakat ga mutane, kuma ka bayar da ita yadda za ta magance talauci, ya ci abinci ko da dai akalla rabin shekara ne. Ka ɗauki mai ƙoƙari fa, mai ƙoƙari wanda adda fahimta gwargwaro ta addini, wai shi ke ɗaukar ₦10,000 baka zakat. Kuma irin wannan ana jinjina mai, eh?
Ba tashi ta ba kuɗin.
Kuma ba kayan kana ba Alaji, ba kayan kana ba, ba dukiyar ka ta ba. Da lokaci duk ya kai ka hishe ta, ba taka ce ba, ta Allah ce. Kuma Allah ya ce ga wa'anda za a ba. In ma duk ka kwashe ka bashi, ba kai lahi ba, ka ɗauke nauyin Allah ɗauke maka. In kuma abin na da yawan da za ka iya raba su ga bayan Allah, kuma a wadatu su je ko dai su yi kasuwanci ko kuma su sai abincin su ci, wannan ba da maka ba. Kuma ka wuce wannan wurin, ka ɗauke abin da Allah ɗora maka. Abin da kawai zai biya baya, abin da ka so na ainihin neman lada, Allah ya ba mu lada gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Shine sai mala ya ce wa yu'ta min az-zakati ma yakfihi sanatan kamila. Za a ba talaka zakkar da gwargwaro zai iya ci ta a cikin shekara, ma'ana abincin shekara suke da in akwai hali akwai sarari, an tara abin da za a bayar. Wannan ‘yan uwa shine fakiri, wanda bai iya mallakar abin da zai ci a cikin yini, wataƙila sai dai ya iya mallakar rabin abin da an buƙatarsa. Wannan shine fakiri.
Shine ashaddu hajatan min miskin, shi yafi tsananin buƙata daga miskini. An gane ko? Shine sai Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labarin kissa Annabi Musa lokacin da ya taso daga ainihin Misra, yana cikin halin kakane kai. Lokacin da ya zo ya zauna cikin iccen, sadda ya zo Madayana, kun ga abin da yake cewa ko? Rabbi bima anzalta, rabbi inni ma anzalta ilayya min khairin faqir. Kaga sai a mace kansa fakiri saboda bai da abin da zai ci, bai da abin da zai ci gaba da baya, sai ambaci kansa a sunan fakiri saboda bai da abin. Saboda haka malama suka ce fakiri ya fi tsananin buƙata bisa ga miskini. Kenan idan ka zo za ka ba da zakkar, ga miskini ga fakiri, wa za ka ba? Fakiri za a ba. A kowannen maratib, matakai na bayar da wannan zakar. Allah ya taimake mu. Na biyu, almasakin. Allah ya ce lil fuqara, innama sadaqatu lil fuqara, sai Allah ya ce wal masakin, da miskinai. Almasakin jam'u miskinin. Mala ya ce idan aka ce masakin jam'i ne na miskini, kamar yadda fuqara'u jam'i ne na faƙiri, to shi kuma almasakin jam'i ne na miskini. Masakin talakawa, miskini kuma talaka guda kenan. To masakin suna cikin wanda Allah ya ce a ba zakka, kowace irin zakka ma, zakatul fitri da zakkar dukiya da ta dabbobi da duk abin da muka ambata a baya, duka wa'annan sun cancanci a ba su wannan zakat. To wane ne miskini? Wa huwa man yajidu nisfa kifayatihi. Fakiri an ce man la yajidu nisfa kifayatihi, shi bai ma iya mallakar rabin abin da zai ci. An gane ko? Shi ko yana iya mallakar rabin abin da zai ci a yini ko shekara. An gane ko? Au akthara min an-nisf, ko ma in an abin nan yayi ƙoƙari ma yana iya samun mallakar abin fiye da rabin abin da zai ci. Misali, in yana cin naira 4,000 a cikin yini, to in ya bubbuga ya bubbuga ya kamo nan ya kamo nan, yana iya samun naira 3,000. Kun gani har yanzu akwai matsala ko? Ko ya samu 2,500. Amma su 2,000 yana iya samun su babu kushakka. To wannan miskini ne. In ƙila ya samu sa'a, zai iya samun 2,500 ko 3, duka dai yana nan cikin babin zama ainihin miskini. Kaga kenan idan muka dubi wannan ta'arifi, za mu gane cewa kenan fakiri ya fi tsananin buƙata bisa ga miskini. Miskini ya fi yar dama dama, shi wani ɓangare ma mawadaci ne. Inda in ka dubi rayuwar al'umma a yau, kusan ai duk galibin su miskine na ko? Galibin su miskine na. Akwai fakirai, amma galibin su ai ba kowa ka samu, ba kowa ka iya samun abin zai ci a cikin shekara ba. Wanda ya samu abin da zai ci a rabin shekara, kaga wannan sha dama dama. To shi an ka ambata miskini. Allah ya gafarta mana. Sai mala ya ce misalin wannan kaman ma'ahu mi'atun, kamar wanda ya mallaki misali 100,000, wa yahtaju ila mi'ataini, amma kuma buƙatar sa sai ta kai 200,000 misali, shi abin da yake ci a cikin ainihin shekara misali. To sai ya mallaki 100, sauran nawa kenan? Sauran 200. To wannan yana cikin watan ɓangaren fakiri, ainihin fakirai, aya miskinai. Wa yu'ta min zakati ma yakfihi limuddati amin. Shi ma irin wannan mutum da an ka fahimci yana wannan mataki, to za a bashi zakka shi ko gwargwadon abin da zai kammala mai shekara. Kenan shi ba a bashi abincin shekara gaba ɗaya. Don mi? Don ƙarfinsa yana iya mallakar rabin shekara. Kenan me yake buƙata? Rabin shekara sai a bashi. Dama musulunci tausayi ne yake yi gare su, ya za a yi a tallafa musu su iya wato samun abin za su ci ba cikin ainihin matsala ba. Wa'annan hanyoyi suna cikin hanyoyi da wato musulunci ya ainihin tsara, kuma waɗanda da musulmai suna amfani da wannan, Da wallahi wani talauci ya rage a cikin al'umma, da wasu miyagun abubuwa da ake yi da ba yi su ba. Ka toshe miliyoyin gaske. Yanzu ka diba mutumin da ya mallaki miliyan 40, miliyan 1 ce zai cire ke za da keta ya raba ta a unguwarsu. In ka raba miliyan 1 a unguwarku, kuma ka tsaya ka dubi miskinan ga da Allah ya ambata da fakiran ga, wallahi za a amfana da wayannan kuɗi matuƙa, kuma za a rage wasu abubuwa. Wani hali da al'umma suke shiga har su kai kansu wurin halaka da ba a shige shi ba. Amma an bar bayan Allah cikin talauci, maƙocinka ya kwanda yunwa, ba ruwanka, baka damu ba. Ka sani, ka san bai mallaka abin zai ci, amma baka taɓa damuwa da wani hali ya kwan cikinsa ba. In ka biyo sai ya ji kamar ya sa gora ya buge ka. Wannan ƙa'ida ce. Wallahi duk sadda fakiri yake cikin talauci, ga mawadaci yana kallonsa, to kawai babu abin da ke sa ya ƙyale illa shari'a da jin tsoron Allah kawai. Ai shine sa aka ce ku bar wannan, don in kun ka bayar da wannan za ku cire wannan haushin da wannan hikidu da wannan bakin ciki da ke cikin zukatansu su talakawa. Amma muddin baka yi wannan ba, to wallahi baka rabuwa da wannan, yana nan cikin zukatansu wallahi. Don haka Allah ya ce ku magance wannan damuwar ta hanyar abin da ke hannunku. Na uku daga cikin nau'in mutane takwas, al'amiluna alaiha, wa'inda suke hidima, suke aiki akan zakka. Kamar yadda muka ce, irin sa'i wanda aka ce ga ka kai ne sa'i, kai aka wakilta ka riƙa zagayawa wurin masu kuɗi, kana amsa wannan haƙƙi na Allah, kana kawo shi inda ya kamata a tande shi domin lokaci yayi a ba bayan Allah wannan haƙƙin. Lokacin manzon Allah garuruwa ake aikawa, a aika wannan ya je kaza, a aika wannan ya je kaza, a aika wannan ya je kaza. Duk inda wani mawadaci yake za a aika sa'i ya je ya karɓi wannan zakar. To ƙaramin aiki ne? Ba ƙaramin aiki ne. Shine sa Allah ya ce a bashi zakka ko da mawadaci ne ko. Jam'u amilin, shi ma al'amiluna jam'i ne na amil. Amil mai aiki akan zakka, amiluna masu aiki akan zakka. Wa huwa man yab'athuhu al-imamu, shine wanda shugaba yake aikawa lijababati sadaqati, saboda ya je ya karɓo sadaka, ya karɓo zakka daga mawadata, shine sa'i. Fa yu'tihi al-imamu, shugaba zai bashi zakka, ma yakfihi muddati zihabihi wa iyabihi, gwargwadon abin da zai ci ya sha a lokacin da yake jirga-jirga ya tafi ya dawo, tafiya ta da dawa ta, an gane ko? Shi gwargwadon wannan abin za ba shi a cikin zakar za a ɗiba a ce wane wannan aiki da muka ɗora maka aƙalla za ka ɗauki wata ɗaya kana yin sa, an gane ko? To sa'in yanzu yawa gare su, sa'in yanzu yawa gare su, duk hakimin ƙasa ga sa'i ne. To su ake ba dama su amso zakka a unguwannin su ko? Duk sarakunan garuruwan ga sa'awana, an gane ko? Amilu ne, suna aiki, suna tara zakka in noma an ƙara noma, su amso zakka bayan Allah, su tara su kawo masarauta don araban bayan Allah. Su kansu sa'i ne, suna aiki ne akan wannan hidimar, an gane ko? Duk wani mutum da za a hana masa sukuni da lokacinsa ya je shi aiki akan wannan abin, sa'i ne, an gane ko? Su ko hakimai suka taho su nemi mutanen shiya, ko wani hakimi zai za a ga akwai a cikin unguwa zai samu wani wanda yake ganin cewa sha da na huska wanda zai tafi tare da shi shi ma wajen amsa wannan zakar, an gane ko? Kamar ire-iren mu kenan, kun ga duk masa'a muke. Ba muna nuna ba mu zakar ba, amma mu ma cikin amiluna alaiha. To sai malai ce za a ba su su abin da za su ci su sha a cikin wannan jirga-jirga da suke yi. Sa'i ce an kai a baka, ba a cika ɗauka ba.
Ka amsa zakka ka ce to raba min kuɗin gane in gehe. Ya an ka ce da biyan ce to wallahi sa'i nake Allah ya ce ba mu zakka, to Allah ya ce a baku, ba ce an ka kadi ba. An yadda a baku, amma wa ke baku? Wannan da ya sa ku wannan aikin, to shi zai zo ya ga abin da ya dace ya baku, ya baku. Ba kai ne za ka raba kuɗi bi ba, ka kai rabi ka ce wai kai ma amilun alaiha kake. Samala ya ce walau kana ganiyan, ko da ko sa'in ko amilu alaiha din da Allah ya ambata, ko da mawadaci ne, li'anna al'amila, domin wanda ke aiki akan karɓar zakka, qad farraga nafsahu li hadha al'amal, shi ya riga ya miƙa kawai rayuwa ta ne akan wannan aiki. In ɗan kasuwa ne ya bar kasuwanci, in malami ne mai karantarwa ya bar karantarwa, in ma'aikacin harama ne ya bar aikin harama ya ji wannan aiki. Tafarraga, kawai ya miƙa wannan lokacin da ya kawai don wannan aiki. Wal amiluna hum kullu man ya'malu fi jibabatiha. Mana ce kai al'amiluna dukkan wanda ke aiki wajen tattaro zakka ya shigo cikin amiluna alaiha. Wa kitabatiha, da wanda yake rubuce rubuce, wane ya ba da kaza, wane ya ba da kaza, yana aje record, shi ma amilu alaiha. Wa hirasatiha, da wanda ke gadinta, in haci ne an zo an aje, an ce kai dan gadi ne, kai gadin wannan wannan, kai ma kana cikin amiluna alaiha. Wa tafriqiha, da wanda yake ɗaukar nauyin rarrabe ta, a ba wani kaza, a ba wani kaza, a kai unguwa kaza, a kawo mana talakawa kaza, ya rubuta ya aika musu, duka wannan yana cikin amiluna alaiha. Shine wa tafriqiha ala mustahiqiha, ga wanda ke raba ta ga wanda suka cancanci a ba su ita, shi ma wannan ainihin watan miskini ne. Na aka bakara Allah mai lokaci yayi.
Lokaci ya mallaka.
To mun kawo cikin sifofi guda takwas da Allah tabaraka ta'ala ya ambata mana wanda ake ba zakka, mun karanta sifa guda uku, kalan nau'in mutum uku da aka ce a ba zakka. Yanzu suka rage mutum da sun rage ko? Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kai mu sati mai zuwa kuma ya ba mu ikon karantawa, kuma in mun karanta Allah ya ba mu ikon aiki. Wa subhanaka allahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.